Masu kallo, ku kasance tare da mutumina Isa Zanni Isa a cikin shirin Daga Titi.
A'a, dakata. Shirin yau ba daga titi ba ne, daga ofis ne. Da haka masu kallo, sai ku biyo mu ku ga me zai faru. Akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa wanzami baya son jarfa. To jarfan muke so ka gaya masu kallon, menene jarfa?
Jarfa wani abu ne kamar in ce yarfarwa haka. Akwai ɗan datti-datti da ɗan gashi-gashi da ruwan omo da yake jiki haka da zai ɗan yarfar. To wannan yarfar wacce baya so.
Abin da ake kira wanzami baya son jarfa wata aba ce da suke amfani da shi a yayin gudanar da wanzancin su.
What?
To shi wannan abar kamar jaka take, ita ce wannan jarfar tasu.
Jarfa kamar
Muna jin ka, sai ka fara.
Ba ka san abin da ake yi maka. Kar ka God.
Wanzami baya son jarfa. Ai jarfa kaman wani masifa ne. Zaka ga zan goga ma jarfa, zan sa ma, ina jin kaman faɗa ne ko wani tashin hankali. So wanzami baya son tashin hankali. Wanzami baya son tashin hankali.
To ka ji shi ko ka mai?
Kale shi, ai kallonsa nake kawai.
Ina irin zanen nan da ake yi haka da yawa. To wai wanzami baya son irin shi, shine jarfa.
Shine jarfa?
Kwarai da gaske.
To masu kallo, da fatan kun nishaɗantu da wannan shirin. A karin magana da Hausa suke cewa wanzami baya son jarfa. Jarfa dai ana nufin bille. Shi sa duk wani wanzami na ainihi za ku gan shi ba shi da zane. To shi kuma dama baya son ta, shi sa aka ce wanzami baya son jarfa, amma shi yana yi wa mutane. Sai ku kasance da ni a wani makon mai zuwa idan Allah ya kai mu.